Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka. Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake, gobe da labari, ranar wanka.
Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Allah ya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Ranar wanka.
Masu kallonmu da sauranmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri namu na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan cewa ba a ɓoyen cibi, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, a dai satin da ya gabata mun taho da wata matsala wadda muka tattauna. Wannan matsala kuma ita ce yawaitar labarun ƙanzon kurege da kuma irin illolin da yake iya kawa ga ci gaban arewacin Najeriya. To, yau mun zo da wata. Wancan lokaci mun gayyato malami mai koyar da wato aikin jarida. Yau kuma mun kira ɗan jarida. Kuma ɗan jarida wanda ya aiki ta kowane gehe, da rubutu da kallo da magana da dai sauransu. Yau abin da muke son mu tattauna a kai shine a waɗannan kafofin watsa labaru, mu ce na ainihi, ba irin na ƙanzon kurege ba, wace irin rawa suke iya taka domin ci gaban arewacin Najeriya. Amma kamar kullum, kafin in gwado muku shi, bari mu je titunan arewacin Najeriya mu tambaye su. Su waɗannan kafofin watsa labaru da muke faɗi, shin suna ganin idan aka kamanta tsakanin kudu da arewa, shin arewacin Najeriya na da isassun kafafen watsa labaru?
Ranar wanka.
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 Arewacin Najeriya gaskiya an riga an tsere muna gidan kafafen watsa labarai ko kuma gidan jarida ko kuma gidajen rediyo.
Idan ka yi la'akari da kafofin yada labarai na arewacin Najeriya da na kudu, gaskiya kafofin yada labarai na kudancin Najeriya sun tsere muna sosai ta gehen gidajen jaridu da talabijin da kuma gidajen rediyo.
To, akwai gibi da dama gaskiya, saboda mafi yawancin arewacin Najeriya mu ba mu da kafafen watsa labarai na zamani.
Ranar wanka.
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 To madalla, kamar yadda muku alkawali, yau mun zo da wani ɗan jarida kuma to wannan dai ya taɓa can farkon da muka fara wannan shiri mun taɓa hira da shi, shine Alhaji Abubakar Shekara. Malam Abubakar Shekara, muna maka barka da zuwa sake tahowa cikin shirin Ranar Wanka.
Barka ka dai, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, masha Allah.
Wannan Basakwace.
To kamar na ce Malam Abubakar, na ce Alhaji Abubakar Shekara, sai na ce to na san dai Abubakar Shekara wani kwamaran na, bari dai ya tsaya mallam, ba sani ba ko na haka aka ce.
Malam, malam ɗaya ne.
To shikenan. To Malam Abubakar Shekara dai kamar na faɗi, wato gogaggen ɗan jarida ne, saboda ya yi ba kowane ɗan jarida ke samun irin damar da ya samu ba, saboda shi dai ya yi jarida irin na rubutu, wato jaridu da ake raba, ya yi harkar talabijin, ya yi harkar rediyo, kuma ya zama ɗan jarida, kuma ya zama mai shugabanta waɗannan abubuwa. Saboda haka wato ya samu dama ta musamman, shi yasa na ga ya kamata mu kira shi. Kuma yanzu shine wato babban darakta a gidan gwamnatin jihar Sokoto mai kula da watsa labaru da kuma hulɗa da jama'a. Malam Abubakar, muna sake maka barka da zuwa.
Barka ka dai, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, kamar yadda na ce, yau muna son mu tattauna ne akan wato irin rawar da kafafen watsa labaru za su iya takawa ga ci gaban arewacin Najeriya ko kuma al'umma gaba ɗaya. Amma kafin mu je can, a matsayinka da ɗan jarida, ga mai kallo, wanda mun san mai kallo ba zai so kila ya san mene ma za a kira su waɗannan kafafen labaru, watsa labaru, ya za ka iya bayyana mana su domin mu gane mu ɗauko saiti da nan?
To, gaskiya su kafofin watsa labarai Da da tun daga farko abin da ake cewa gidajen jaridu, to da abin da ya sa abin da ake kiransu gidajen jaridu, domin da wadda aka fara sani cikin kafofin shine ita jarida wadda ake bugawa a maɗaba'a, a zo a raba cikin jama'a, a karanta abin da ake ciki. To shi yasa har yanzu sai ka ji an cewa ɗan jarida, amma ko ba a cikin rediyo ne ko talabijin, duk ɗan jarida.
Duk dai an dai buge shi.
To jarida ce ake amfani da ita, amma yanzu kaga aikin ya bazu sosai, ya ƙaru, ya ƙara inganci, an samu fannoni da yawa da nau'o'i na wannan aikin. A inda aka zo har aka zo ga rediyo, daga baya talabijin ya zo, daga baya fina-finai suka zo, daga baya har yanzu sababbin hanyoyin sadarwa suka zo da ake cewa social or new media. To kaga duk waɗannan kafofi ne na watsa labarai. Kuma gaskiya an samu ci gaba ƙwarai da gaske. Inda da kaga akwai wanda ya taɓa cewa, wani bature ya taɓa cewa ai yanzu duniya ta zama gari ɗaya. Domin a da in aka buga Times Magazine daga America, to sai ya ga cewa cikin sati ɗaya wannan Times Magazine ya isa Australia, ya isa Ingila, ya isa maybe kila ya isa Masar.
Kila ma Afirka kenan da dai
kila ya Masar. Kaga wato wasu cibiyoyi na duniya da aka sani can da farko. Ya isa kuma Tokyo, kila ya isa Beijing. To cikin sati ɗaya sai ce a to yanzu a duniya ta zama gari ɗaya. To yanzu ina ji ai duniya ta zama ɗaki ɗaya.
To lallai.
Saboda yanzu ba wai magana a jarida ta kai ba. Yanzu kana iya karanta New York Times ɗin nan a wayarka da suna bugawa kana karantawa. Yanzu kana iya kallon abu kai tsaye daga Washington yana faruwa. Wanda yake cikin Washington ɗin yake kusa da wurin ma bai kallo. To kaga nan kai tsaye ana yi kana kallo, ko kana ji a rediyo ana yi kana ji, ko kuma yanzu ma wani da 'yar wayarsa ma abu na faruwa, ba shi ma ba ɗan jarida ba ne, amma yana da waya, sai ya kunna wayarsa yana kawo maka kai tsaye, duk mai kallon shi yana ganin, sai ce gani nan wuri kaza ga abin da ake faruwa, sai nuna muku, sai nuna muku. To kaga yanzu kenan duniya ta koma ɗaki ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka lalle gaskiya an samu ci gaba ƙwarai na fasaha da kimiyya da dabaru na watsa labarai, saboda kafofin sun canza da suke da.
To, an samu ci gaba ƙwarai, Allah sa ba mai na gina rijiya na ba. Amma dai kafin mu zo can, a bayanin ka ɗan ɗauko tarihi sadda aka fara bugun jaridu da sauransu, an ka to ga talabijin da sauransu. Zan so ka ɗan kimanta yanayin yanzu yadda suke da wancan lokaci kila da na yanzu, ya yanayin harkar na watsa labarun ma suke da kuma kafofin watsa labaru?
Gaskiya yanayin ya canza sosai, yadda waɗannan dabarun suka canza, haka kuma da kimiyyar da fasaha ta canza, haka kuma yanayin ya canza. Domin yanzu aikin kaga da kuma watsa labaran ya yi sauƙi sosai. Da ɗan jarida ko mai aikin neman labarai da watsawa, wahalar da ke ba ƙarama ba ce. A yanzu sai ka ga cewa yana zaune a gidansa ma sai ya yi. Sannan kuma yadda duniya ta riga ta rungumi waɗannan kafofin watsa labarai yanzu dai ko ina yanzu za ka ga da za ka ga jarida ba ko ina take kai ba. Amma rediyo na shigowa. Shi rediyo sai zan ko makiyayi wanda ke cikin daji da shanunsa yana sauraron rediyo. Yana jin abin da duniya take ciki. To balle talabijin yanzu kuma shi ma yanzu ya yi, da sai gida gida za ka ga cikin. Na san lokacin a Sokoto inda ba gidaje duka ba, za mu bar ƙofa Atiku mu je gidan Marafa, marigayi Marafa ɗan baba. Akwai talabijin a nan lokacin babu NTA a Sokoto.
Saboda ku kallata.
Amma yana nan rufe cikin katako ne. A ce wannan talabijin. Wani lokaci a buɗe mu ga kwalbar.
Babu, amma dai shi ya zo Ya ajiye
Amma shi ya riga ya siya ya ajiye. Lokacin da talabijin ya Sokoto, 'yan gidaje kalilan suke da shi. Amma yanzu ka dubi da talabijin ya bazu ko ina, sai ka je kawai yanzu. Da kan kamun ka sai talabijin ma sai ka je ka To amma yanzu gashi nan da ka tsallaka titi ga masu sayarwa nan kuma iri-iri daban-daban wanda za ka saya da arha.
Kwarai da gaske. Gashi nan gaskiya.
Sannan kuma yanzu gashi kaga kaman yanar za a ce satellite TV ta zo, wanda yake sai kaga duniya yanzu gashi nan su Star Times, su DSTV sun ma rage kuɗin sosai. Yanzu kana iya sayan katin naira 2,000, naira 500,000 ka sa a gidanka ka kalli tashoshin duniya gaba ɗaya.
Kwarai da gaske.
So kuma yana nan yana bazuwa ko ina, har ƙauye ka je za ka samu masu shi, a birni akwai shi da sauransu. So kaga gaskiya abubuwa sun bazu ƙwarai yanzu, su yanayinsu ya zan su ne yanzu suke riƙe da jama'a da tunanin jama'a da hankalin jama'a. Su ne suke gaya wa jama'a menene ya dace da bai dace ba. Abin da ke gani kullum a talabijin kullum, tun baka yarda da shi ba, wannan bai dace ba, wannan bai dace ba, wannan bai dace, sai ka fara cewa sai ka ce To ai zamani ne.
Har ya fara shiga rayuwarka.
Sai ka fara cewa kai wannan ma ai akwai ma abu mai kyau a ciki. Sai daga baya ka ce kuma yana da kyau. To saboda nanatawa kullum a rediyo, a talabijin, A jaridu, a wannan sababbin kafofin sadarwa, sai kaga cewa in abu aka ci gaba ana ta faɗa, ana ta faɗa, ana ta faɗa, ana ta nunawa, ana ta nunawa, ana ta rubutawa, sai kaga jama'a sun ɗauki cewa ai al'ada ce, haka abin yake, sai ga an yarda da shi. So saboda haka kafofin watsa labarai a wajen baza ra'ayi da aƙida da kuma sauran halayya da halayyar zamantakewa ta ɗan adam, da yadda yake cin abinci, ke sa kayan shi, da yake magana ma, magana yadda yake furta magana, da tunaninsa. Yanzu da kafofin watsa labarai sun riga sun riƙe duniya gaba ɗaya. Kuma waɗannan sababbin kimiyoyi da fasaha na watsa labarai suna ƙara ƙarfi, kuma ƙarfin na riƙe jama'a, na riƙe duniya kuma yana ƙaruwa ga kafofin watsa labarai. Saboda haka gaskiya yanzu su ne suke riƙe da al'umma.
Wato su an gaba,
Ƙarfin su, su an gaba, mutane bai ba. Mutane su ne raƙumi, su kuma su ne bera. Sai ka ga su suke jan jama'a.
To, Malam Abubakar, taka haka, to ya ka ganin wai ya taɓa rayuwar al'umma? Misali, wannan abin da ya kasance, da ƙila idan aka yi abu Sokoto ko kuma al'adunmu na Sokoto waɗanda ƙila aka so ko aka kyama, za ka ga su ɗaya ne, saboda haka shugabanni suna da control, suna iya sa su iya hana. Amma ka ce yanzu duk duniya ta aka gani, kuma abubuwan ga a yi su yau a yi gobe, tun baka yarda da su ba haka fara yarda da su. To ya haka ne ya taɓa wato al'ada da zamantakewa na jama'a?
To ai bari baka misali. Shekarun baya nan, shekara 3 da suka wuce, gwamnan wace jiha ne ƙasar Yarbawa yana jawabi ga 'yan makaranta. Sai wani ɗan makaranta ɗaga hannu kawai sai ya katse hanzarinsa. Ya masa magana da kakkausan murya. Sai gwamnan ya samu yaron nan ya mai faɗa. Ya ci mutuncin shi. Ya ce, "Kai yaro ne, na girme ka, na haife ka, za ka yi magana haka?"
Kamar dai wanda al'adunmu.
Da al'umma suka sa. Sai kawai wasu suka zo suka ce, sai aka sawo bidiyo na Barack Obama a America yana jawabi ga 'yan makaranta. Dan makaranta ya mai haka nan, Obama ya tashi ya same shi, ya riƙe hannunsa, ya jawo shi, ya ce ya sake faɗa abin da ya faɗa. Ya sake faɗa, Obama ya mai bayani, ya ce kaza kaza kaza. Wai me yasa shi wannan gwamnan bai haka ba? To yanzu mutane suna ɗauka darasi, darussa, sai su tsammani a abin da suka gani a America ko a Ingila, wai me yasa kai baka yi ba? Ka gane? To saboda haka
Kuma an mance da cewa ci gaban da al'adar da komai ba iri guda Wurin gwa ba wuri guda guda, wallahi amma ba guda
ba sai ba ne. ba guda bace. Al'adar aƙida tana yawa ba guda bace. Amma saboda haka duniya yanzu ta koma, sai kaga mutum ya ga abu ya faru a Japan sai ya zo, ko kuma kaga an nuna wata katafaren gina daga Singapore. Daga Singapore. Sai a zo sai a sa a Facebook, sai a cewa me yasa wai gwamnan Sokoto wai kuma sai ka ji, sai ka ga wai gwamnan Sokoto ya gina yan makaranta abin an gina irin ta a Eko, inda suke da ko Port Harcourt suke da kuɗi, sun himu kuɗi sau biyar ana rabawa, amma sai a ce wai gwamnan Sokoto bai ƙoƙari ba domin ga abin da gwamnan Lagos ya yi. Amma mutanen Lagos, kuɗin da suke tarawa gwamnan Lagos yana aikin ba tare da ya je gwamnatin tarayya ba.
Haka nan.
Ko kashi 10% na kuɗin da mutanen Sokoto suke iya bayarwa ba su iya bayarwa. Amma mutanen Sokoto kuma su ce me yasa ba a musu irin gina Lagos? To amma da babu irin waɗannan, sai ka je can Lagos ka Kai ta bayan kai ta gano, wallahi na gina Lagos.
Sannan ka gano.
So kaga wannan ya sa yanzu shugabanni da kuma masu tafiya da al'amura na jama'a, ko masu ma sayar da abubuwan da mutane suke amfani da su, masu ba da wasu abubuwa na more rayuwa suke sayarwa ko suke bayarwa, ko shugabanni, ko malamanmu ma na addini, sai kaga mutum malami ya fatawa, sai a ce ai wani malami, wani sheik a can Ingila ga abin da ya ce, saboda haka shi wannan ba daidai yake.
Kuma an san la'akari da in za ka faɗa sai ka dibe na haƙi akwai yanayin su da sauransu, mazhabobi
akwai akwai abin mazhabobi daban-daban, akwai al'adu daban-daban, amma abu ka yadda da shi wannan ba domin ga abin da na Ingila ce.
Wancan shi yadda
Ko kuma ka ji an ce,
bai ma san yanayin ka ba inda hake.
Ko ganin wata ma ka duba. Ai wallahi an ga wata a Saudi Arabia. To a da can kai ma ka ma san da abin da Saudi Arabia take ciki. To amma suka ji an ce ai Makka sun ga wata. Wani daga can yana can fa dan Sokoto, sai kawai ya wai ce ai an yau sarkin Makka ya ce an kaza kaza, sai mu nan mu ce to me yasa mu ba gani ba? So kaga duk wannan ya sa duniya wasu na kallon wasu, abin da suke cewa peer review, ka tsinkaye wata al'umma, wata nahiya can, abin da suke kace kai ma dole sai an yi.
Matasan muka duba ka gani, akwai wanda in yana tafiya kan titi, kai da gani yadda ya sa kaya da ya yi gashin shi da sauransu, Ya yi kama da wani ɗan ƙwallo na Ingila, ko kuma ya yi kama da wani mawaƙi.
Ka san ba ta nan. Ƙwarai da gaske, dan da taɓa zuwa ba.
Ka gane? Saboda wanda sai ka ce wannan mahaukacin, amma wani mawaƙi ne can a Ingila, dan an ce mai yayi kama da shi, kila tsawon su guda, fuskar su guda, shi ma sai ya riƙa sa kaya irin nashi.
Shi Shi aka
So duk waɗannan abubuwan da al'adu da aƙidodi da rayuwar yau da kullum da irin abincin ma da muke ci, irin abincin da muke ci, kana kallon tallar Pringles a NBC, sai ka je neman Pringles kai ma, sai ka riƙe kwalin Pringles kana ci kana tafiya a titi, ka gane? Akwai sadda ran a jami'a na ga wata yarinya ta zo da teddy bear, ina irin teddy bear ɗin nan, irin wanda Turawa, Americans, ko su America, teddy bear gida ake barin shi a cikin bedroom, ɗakin kwana. In yarinya ba ta yarda da kai ba, dole sai kusanta ku ta zama kusanta ta ƙwarai, sannan ka ga teddy bear. In ran da saurayi ya ce ni na ga teddy bear ɗin wance, it means that kenan Ta ƙare.
Shi ta ƙare.
To amma sai na samu yarinya a jami'a ta zo da teddy bear a makaranta,
Ta kanta a
tana son ta mai ita tawaye. To kaga al'adu ga sanan iri-iri suna mutanenmu suna shigo, suna gani daga wasu nahiyoyi saboda kafin watsa labarai da suka watsa a duniya.
To Abubakar, Allah dai shine zamani. Allah ya kama zamani. Ko muna so ko ba mu so, ba da zamani. Ni zan so nan kai muna bayani ta yaya arewacin Najeriya za ta yi amfana ko kuma za ta yi amfani da wannan lokaci da sabon technology da sarrafa da ƙwarewa da sauransu wurin ci gaba arewacin Najeriya.
Masha Allah. To ya kaji da na ce maka, na ga yana teddy bear a jami'a, Bahausa, ya Sokoto, cikin atamfa da teddy bear a hannu. Amma kaji ai ban ce maka an ga wani ɗan America
Da atamfa.
Da atamfa ba a makaranta ita ma. Ka gane? To matsalar da muke fuskanta shi ne, watan har yanzu ba mu yi amfani da kafin watsa labarai domin mu yaɗa al'adunmu da aƙidodinmu ba. Wato abin da ya kamata a gane shi.